Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Gwarzon Sadauki, kashi na 7. Daga wannan rana, Ilela ta ci gaba da rayuwa a cikin kurkukun birnin Misra. Duk bayan kwana 7 sai Sarki Marhat ya kawo mata ziyara har kurkukun. Abin da yake gaya mata kawai shine, "Kin tuno inda mahaifinki ya ɓoye littafin sirri na?" Idan ta ce a'a, ko kuma ta girgiza kai alamar cewa bata sani ba, to ko kallon ta baya yi, sai kawai ya juya yi tafiyarsa. Sau uku Ilela tana guduwa daga kurkuku, amma shugaban dakarun kurkukun Gadaras yana binta ya kamo ta ya dawo da ita, kuma duk sa'ad da ya dawo da ita sai an yi mata azaba ta tsawon sati guda. A karo na ukun ne da ya kama ta suka yi ƙazamin artabu wanda kowannen su ya jiga ta ainin, kuma ya kasa amfani da ƙarfin sihirin tsafinsa a kanta, sakamakon a ranar ya manta bai ɗauko kambunsa na tsafi ba ya ɗaura kafin ya biyo sawunta. Sa'ad da suka yi kare jini biri jini suka zube a ƙasa suna haki da numfarfashi a yanayin da ɗayansu ba zai iya miƙewa ba, sai ya dube ta ya ce, "Wai ke, menene dalilin da ya sa ba za ki daina ƙoƙarin guduwa daga wannan kurkukun ba?" Ilela ta dube shi ta ce, "Saboda na san cewa wata rana zan iya tuno inda mahaifina ya ɓoye littafin sirrin sarki, kuma da wannan littafi ne kaɗai zan iya ɗaukar fansa a kansa. Kai kuma menene dalilin da ya sa ka tsaya kana ɓata lokacinka kana bautar tsaron kurkuku, alhalin kana da wannan ƙarfi da jarumtaka kuma da sihirin tsafi haka?" Lokacin da Gadaras ya ji wannan tambaya sai ya yi ajiyar numfashi, sannan ya ɗago kai ya dubi Ilela ya ce, "Matsalata da taki kusan iri ɗaya ce. Asalin masarautar garin nan ta kakanni na ce. Kakan Sarki Marhat ne ya kashe kakana na biyu ya gaji karagar mulkinsa. Ba ni da wani buri a duniya wanda ya fi na dawo da wannan masarauta hannun zuriyata. To amma na san cewa abu ne wanda ba zai yiwu ba cikin ƙanƙanin lokaci. Bisa wannan dalili ne ni ma tun ban fi shekara 9 a duniya ba na rinka baiwa kaina horo na yaƙi da jarumta, kuma na rinka bin bokaye ina musu bauta ina samun sihiri a wajensu domin na yi gagarumin shirin yin juyin mulki a ƙasar nan. A zaton Sarki Marhat babu mutum ɗaya da ya yi saura daga cikin zuri'ata, alhalin bai san cewa ni ina raye ba. Ke ma kin yi ganganci kuma kin yi gaggawa da kika bayyana kanki a gare shi, domin ba za ki iya samun nasara ba a yanzu. Yanzu idan na mayar da ke kurkukun, za a ci gaba da gana miki azaba ne irin wacce ta fita baya, ni kuma ba zan iya juriyar ganin hakan ba." Ko da jin haka sai mamaki ya kama Ilela, ta dube shi ta ce, "Menene dalilin da yasa ba za ka jure ganin ana yi min azaba ba?" Gadaras ya ce, "Saboda yanzu na gane cewa ciwo na irin naki ne, don haka idan ana yi miki azabar a cikin jikina zan rinka jinta. Baya ga haka kuma, ta ranar da kika fara guduwa daga kurkukun nan na biyo ki muka yi artabu, na ga irin jarumtakarki sai ta burge ni. Kawai sai na ji ƙaunarki a tsawon zamanki a kurkukun nan wata 9, kullum idan na ganki sai na ji kina daɗa shiga raina. A yau ɗin nan da na san wace ce ke, sai na ji na kama da tsananin tausayinki gami da matuƙar ƙaunarki a zuciyata. Zan so a ce ki zamo abokiyar rayuwata tunda mun dace da juna a jarumtaka da kuma ƙaddarar rayuwa." Sa'ad da Gadaras ya zo nan a jawabinsa, sai Ilela ta ƙura masa idanu, nan take hawaye ya zubo mata, sannan ta ruga gare shi ta faɗa kan kafaɗarsa suka rungume juna. Daga can sai Ilela ta janye jikinta daga cikin nasu ta dube shi ta ce, "Yanzu menene abin yi?" Gadaras ya ce, "Ba za mu koma kurkukun birnin Misra ba, birnin Kisra za mu tafi. Sau uku sarkin Kisra yana yi mini tayin na je na kula da kurkukunsa, zai rinka biya na albashi mai tsoka ninki uku wanda sarkin Misra yake biya na. Amma na ƙi saboda mafarkin da ke raina na yin juyin mulki. Yanzu zan je na karɓi wannan aiki, idan kin amince sai mu tafi mu yi aure, amma burinmu na nan na ɗaukar fansa akan Sarki Marhat. Kawai dai za mu ci gaba da yin bincike akan yadda za mu bi mu samu nasarar cika burinmu." Wannan shine asalin haɗuwar Ilela da Gadaras har suka yi aure a birnin Kisra suka ci gaba da rayuwarsu a wannan kurkuku. A ranar farko da aka kawo jarumi Imsam Gadaras na yin arba da shi, sai ya ga ai kamanninsa iri ɗaya ne sak da na Sarki Marhat, tamkar an tsaga kara, hatta tsayinsu da kaurin jikinsu iri ɗaya ne. Abin da ya ƙara ɗaure masa kai shine Insan na yin magana sai ya ji muryarsa ma irin ta Sarki Marhat ce. Nan take wani tunani ya faɗo masa a zuciyar Gadaras, ya ce, "Wannan mai laifin zai iya zama makaman da za mu iya cika burinmu ni da Ilela akan Sarki Marhat." Lokacin da aka shigo da Insan cikin wannan kurkuku na birnin Kisra, har Gadaras ya zo wajensa ya gaishi, suka yi magana ya tafi, sai ya sami Ilela ya ba ta labarin Insan da ya gani yanzu, kuma ya gaya mata cewa za su yi amfani da shi wajen cika burinsu. Nan take farin ciki ya turnike Ilela, ta daka tsalle ta faɗa kan ƙirjinsa, suka faɗa kan gado, a nan barci ya sace su. Ƙarar wannan ƙahon da aka busa ce ta tashe su daga baccin. Lokacin da Gadaras ya fito daga ɓangarensa na gidan kurkukun ɗauke da makamansa na yaƙi, yana mai fallafala gudu, sai ya nufi inda ya ga dakaru na tafiya a guje. A hanya ne ya yi ta tsallake dakarun da su Insan suka babbanke zube a ƙasa fululu. Wasu ma sun samu raunuka a sassan jikinsu sun kasa miƙewa tsaye. Insan da Basat suka ci gaba da watsar da dakaru a ƙasa suna ta falfala gudu, wani lokacin har tsalle suke yi sama suna hayewa kan katangu da rufin ɗakuna suna dira ƙasa. Kafin Gadaras ya riske su, tuni sun iso inda rariyar gidan take, wacce aka rufe ta da shafaffen siminti, cikinta kuma ƙarfe ne na gorar ruwa mai kamar bututu, dogo ne mai tsawon gaske gami da kauri, kuma a haɗe yake da wata ƙorama da ke bayan kurkukun. Ko da Insan suka iso inda wannan rariya take, sai Insan ya dako tsalle sama daga inda yake dira akan malalan simintin wanda shine murfin rariyar, ya zage ƙarfinsa gaba ɗaya ya naushi murfin rariyar. Ohoho, wanda duk Allah ya baiwa ƙarfi to fa sai dai Allah ya isa. Insan na naushin wannan malalan simintin sai wajen ya burme, ginin ya fashe, suka faɗa cikin rariyar wacce ruwa ne yake gudu a cikinta. Nan fa suka yi ta tafiya sulululu cikin rariyar har suka iso ƙarshenta inda ta watso su cikin wannan ƙorama da ke bayan kurkukun. Ko da suka faɗo cikin ƙoramar, sai suka ga wani kwale-kwale ƙarami ɗaure a gaɓar ƙoramar. Ai kuwa sai suka yi iyo zuwa wajen kwale-kwalen, suka haura cikinsa, suka kwance igiyar da ta tsaye da shi, suka tuƙa kwale-kwalen da sandunan tuƙinsa suka yi gaba. A daidai wannan lokacin ne Gadaras da dakaru suka faɗo cikin ƙoramar. Ko da suka hango su Insan a cikin kwale-kwalen sun yi nisa, sai Gadaras ya kwarara uban ihu. Kawai sai ga Ilela ta faɗo cikin ƙoramar daga cikin rariyar. Ilela ta ɗago kai ta hango su Insan a can nesa a cikin kwale-kwale, sannan ta dubi Gadaras ta ce, "Mai gida, yanzu menene abin yi?" Maimakon ya bata amsa, sai ya juya ya dubi mataimakinsa tare da sauran dakarun da ke biye da shi, ya ce, "Ku koma ku ɗauko dawakai ku je ku sha kansu a can dajin Farwas, ni da matata za mu bi, za mu haye ƙoraman nan mu bi sawunsu." Ko da jin haka sai mataimakin Gadaras, wato Sadauki Barcus, ya dube shi cikin alamun damuwa ya ce, "Ya shugabana, ni fa ina ganin cewa akwai lauje cikin naɗi. Ta yaya aka yi aka kawo kwale-kwale aka ajiye a nan wurin alhalin ba a kawowa, kuma koyaushe dakarunmu na gadin nan wajen, amma yau babu ko da mutum ɗaya daga cikinsu, ga su can ma a kwance, ga dukkanin alamu kashe su aka yi. Duk yadda aka yi, waɗannan fursunoni guda biyu da suka gudu sun samu haɗin kan wasu munafukai daga cikinmu waɗanda suka taimaka musu." Ko da jin haka sai Gadar ya ce, "Yanzu ba mu da lokacin yin wani bincike, kawai ku je ku zartar da abin da na umarce ku da yi." Betus bai yi gaddama ba, sai ya juya ya fice daga cikin ƙoramar, sauran dakaru na biye da shi suka koma cikin kurkukun domin ɗauko dawakai. Gadaras da Ilela kuwa sai suka yi iyo zuwa can gaɓar ƙoramar, suka riski inda su Insan suka bar wannan kwale-kwale. Da fitowarsu daga cikin ƙoramar sai suka bi sawun su Insan suna masu farfala uban gudu. Al'amarin Insan da Barsat kuwa, tun da suka iso gaɓar ƙoramar suka fito daga cikin kwale-kwalen, sai suka ruga zuwa cikin daji. Sai da suka yi gudun sa'a guda cur, sannan suka zube ƙasa bisa gwiwoyinsu, suka kuma suka kama haki da numfarfashi sakamakon tsananin gajiyar da suka yi a ƙoƙarinsu na fitowa daga cikin kurkuku da kuma gumurzun da suka yi da dakarun. Barsak ya dubi Insan ya ce, "Yanzu dai gashi mun samu nasarar fitowa daga cikin kurkukun nan.
Amma daga yanzu zuwa kowane lokaci dakaru za su iya isowa nan su cin mana. Kaga kenan duk wahalar da muka sha a baya ta zama a banza, domin ba za mu iya tserewa ba. Insan ya ce, kamar yadda na baka mamaki na cire rodunan tagar ɗakin da aka kulle mu, kuma na gaya maka ta hanyar da za mu bi mu fice daga cikin kurkukun wacce kai baka taɓa tunaninta ba a zuciyarka, haka yanzu ma zan shirya mana yadda za mu kuɓuta. Za mu ci gaba da yin gudu na tsawon rabin sa'a kacal, sannan mu tsaya. Shin inda za mu tsaya ɗin nan gaba bishiyoyi ne a wajen ko kuwa duwatsu ne? Ka fi ni sanin hakan tunda kai mutumin dajin ne. Barsat ya jinjina kai ya ce, bishiyoyi za mu riska masu tsawo da duhoyi. Insan ya ce, da kyau, faɗuwa ta zo daidai da zama. Lallai a iya tsawon gudun rabin sa'a ne dakarun kurkuku za su riske mu, domin a kan dawakai za su biyo mu. Yanzu dole ne mu hanzarta mu isa inda bishiyoyin nan suke kafin su riga mu zuwa, domin mu hau kan bishiyoyi mu ɓuya inda za mu iya yi musu ɗauke ɗaiɗai. Abin da nake so da kai shine, da zarar mun isa wajen, duk abin da ka ga nayi kai ma ka yi shi. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Insam ya falfala da gudu zuwa cikin dajin, ai kuwa sai Barsat ya yi koyi da shi. Haka dai suka ci gaba da gudun babu waiwaye babu tsayawa har tsawon cikar rabin sa'a. Sai gashi sun iso wannan wuri mai ɗauke da dogayen bishiyoyi waɗanda ganyayensu suka haifar da duhuwoyi sakamakon faɗinsu da yawansu. Da isowarsu wannan wuri sai Insan ya yi tirjiya, shi ma Barsat sai ya tsaya cak a lokacin da Insan ya ƙurawa dajin idanu yana kallon gabas da yamma, kudu da arewa, sannan ya dubi ƙasa. Ko da ya ɗaga kansa sama sai kawai ya hango raga ta taho kansu. Kafin ya yi wani yunƙuri tuni raga ta lulluɓe su, sai kawai suka ga dakarun Gadaras sun dirfafo daga maɓoyarsu riƙe da wasu takuba kimanin su 1000 sun kewaye su. Gashi raga ta kanannaɗe su, kuma gashi babu makami a hannunsu ko guda ɗaya. Insan ya dubi Barsat cikin alamun takaici da baƙin ciki ya ce, mun yi latti tunda sun riga mu isowa nan. A daidai wannan lokaci ne mataimakin sadauki Gadaras, wato sadauki Barcus, ya fito daga inda yake ɓoye yana ƙyalƙyala dariyar mugunta, sannan ya murtuke fuskarsa ya dubi Insan da Barsat ya ce, menene amfanin gudun da ba tsira? Ku sani cewa hukuncin kisa ne akan duk fursunan da ya yi ƙoƙarin guduwa. Yanzu za mu kashe ku a nan. Don haka idan kuna da wata wasiya kwa faɗa kafin taku ta ƙare. Ko da jin wannan batu sai Barsat ya dubi Insan ya ce, yanzu wace dabara ce ta rage mana? Insam ya ce, ba ni da wata sauran dabara, mutuwa za mu yi kawai, tunda in dai muna cikin ragar nan ba mu da wani tasiri. Barsat ya ce, amma dai ka cuce ni, ni ina da burika a duniya, gashi ka jawo mini mutuwa a daidai lokacin da bata kamace ni ba. Ta yaya za ka cika burin naka alhalin an yanke maka hukuncin ɗaurin rai da rai? Barsat ya ce, kullum tunani nake yi akan hanyar da zan bi na tsere cikin nasara, amma kai naka tunanin gajere ne marar nasara. Kafin Insan ya ƙara faɗin wani abu sai Bartus ya dubi dakarunsa ya ce, ku zuba musu kibiyoyi mu kashe mu kwashe gawarwakinsu mu kai gidan sarki. Ko da jin haka sai dakaru suka zazzaro kibiyoyi suka ɗana a bakan baka suka taɓe da nufin sakin harbi. Kwatsam sai aka ga wasu kibiyoyi a sama cikin iska suna faɗowa kan dakarun suna zubewa. Ya ɗauki garkuwa, ya shiri Batus ya yi wuf ya ɗauki garkuwa ya rufe jikinsa, kibiyoyi suka ci gaba da zuba a kan garkuwar tasa. Sai da Batus ya ji shiru alamar cewa kibiyoyin sun ƙare, sannan ya miƙe tsaye kawai sai ya ga gabaki ɗayan dakarunsa a kwance a ƙasa sun zama gawarwaki. A sannan ne kuma ya hango waɗansu dakarun yaƙi cikin shigar baƙaƙen tufafi sun rufe fuskokinsu suna ɗauke da makamai sun dirfafo inda yake a guje. Betus ya nufi inda dokinsa yake, ya yi tsalle ya haye shi, ya zabure shi da gudu ya nufi hanyar da za ta mai da shi cikin birnin Kisra. Su kuwa waɗannan dakaru masu baƙaƙen tufafi sai mutum ɗaya daga cikinsu ya ɗana kibiya da nufin ya harbo Bartus, amma sai shugabansu ya riƙe hannunsa ya yi masa nuni da ya ƙyale shi. Misam da Barsat kuwa mamaki ne ya tirnike su, kawai sai suka ƙurawa baƙin dakarun idanu suna tambayar kansu a cikin zuciya suna cewa, waɗannan kuma suwaye, kuma akan wani dalili suka ceci rayuwarmu? Amsar da basu sani ba kenan har dakarun suka iso dab da su. Dama shugaban dakarun ne akan gaba tare da mataimakinsa. Da isowarsu dab da su Insan, sai shugaban dakarun da mataimakinsa suka kwance rawanin da suka rufe fuskokinsu.
Ko da Insan ya yi arba da su, sai suka ƙara kamuwa da tsananin mamaki. Ba waɗansu ba ne waɗannan mutane biyu face Gadaras da matarsa Ilela. Gadaras ya dubi Insan da Barsat cikin murmushi ya ce, "Ni ne na taimaka muku har kuka samu nasarar isowa nan wajen, domin ni ne nasa aka ajiye muku kwale-kwalen da kuka hau kuka ƙetare wannan babbar ƙorama ta bayan kurkuku. Na kuɓutar da rayuwarku ne domin ku yi mana wani aiki. Ku sani yanzu ba mu da lokacin tattaunawa, dole ne mu fice daga yankin ƙasar nan kafin sarkin Kisra ya turo mana dakarun da za su fi ƙarfinmu. Kowa ya hau doki mu bar nan." Yana gama faɗin haka sai ya zaro wuƙa ya farke ragar da ta lulluɓe su Insa. Cikin hanzari kuwa suka fito daga cikin ragar. Kafin cikar daƙiƙa 180 kowa ya kama doki daga cikin dawakan dakarun kurkuku ya haye. Nan da nan suka zabura zuwa cikin daji. Sai da suka dara suka shafe sa'a 6 cir suna gudu a kan dawakai, su ratsa wannan daji su fita, su ratsa wancan, har dai suka samu suka fice daga cikin yankin ƙasar Kisra. Sannan suka yada zango a wani daji gaban wani ƙaton tsauni. A wannan lokaci rana ta faɗi, gari ya soma duhu. Nan take aka kafa tantuna, sannan aka kunna wuta kashi-kashi domin jin ɗumi, sannan aka ɗebo abinci aka rarraba, kowa ya samu nasa. Insam, Barsat, Gadaras da Ilela na zaune a waje guda gaban wuta suna jin ɗumi kuma suna cin abinci. Sai Gadaras ya dubi Imsan da Barsat ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Tabbas duniya juyi-juyi ce, ɗazu kuna cikin kurkuku a tsare babu ‘'yanci, amma yanzu ga ku a sake cikin walwala har kuna cin abinci mai kyau da daɗi ba irin na kurkuku ba." Sa'ad da Isan ya ji wannan batu sai ya tsaya gabarin cin abincin, ya dubi Gadaras cikin nutsuwa ya ce, "Wace buƙata kake so mu biya maka wacce har ta sa ka haƙura da aikinka na shugaban dakarun kurkukun birnin Kisra, kuma ka aikata laifi na kashe abokan aikinka wanda idan har aka kama ka hukuncin kisa ne?" Lokacin da Gadaraz ya ji wannan tambaya sai ya yi murmushi ya ce, "Ya kai Insan ɗan Hasham jikan Damrus, na sani cewa kai bawa ne kuma ɗan bawa a cikin gidan masarautar sarkin Zamral na birnin Kisra. Ana zargin ka da laifin yin alaƙar soyayya da matar sarki. Bisa wannan dalili ne aka yanke maka hukuncin ɗaurin rai da rai. Tabbas wannan zalunci ne, domin kai ba son ta kake ba, ita ce take son ka saboda kana kama da masoyinta. Hakan ya samo asali ne a ranar da aka kawo ta gidan masarautar tana amarya, a lokacin da kuka yi wasan nuna jarumta ke da 'yan uwanka bayi don taya sarki murnar bikin aurensa." Ko da jin wannan batu sai Insan ya faɗa kogin tunani. To masu sauraro, da fatan za a yi min afuwa, mu haɗu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari. Na gode da kasancewarku a tashar ku ta Tafarki TV. Kada ku manta da liking, comment, sannan ku taimaka mana da sharing ɗin wannan labari zuwa group group ɗinku na WhatsApp da ma abokanku har zuwa Facebook. Mun gode, Allah ya bar mu tare.
Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.